Jama'a, a ɗaya daga cikin mu yanzu ababen da suka fi damun mu a nan yankin yana daga ciki shine matsalar tsaro. Mun ɗauki watanni muna ta magana a kanta, shine muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙinta. Mu fahimci cewa ita wannan matsalar tsaro ɗin, idan ba shawo kanta aka yi ba, za ku ga cewa duk abin da za a yi, ai mun faɗa yanzu muka ce galibin ƙasashe za ka samu irin waɗannan matsalolin na maganar abin da ya shafi rayuwa akwai, amma hanya biyu gwamnati ke yi: hanyar da mutane za su samu abinci ya zama tana da sauƙi, sannan su samu tsaro a gidajensu da hanyoyinsu. In aka yi haka, to alhamdulillah, kowane ɗan ƙasa in gari ya waye yana da hanyoyin da zai je ya bige-bige, ya san cewa bai da abin nan. To yanzu kwanan nan sai muka samu labari kwatsam, ɗaya daga cikin 'yan bindiga da ake ce masa Dogo Gide ya koma yankin da yake. Abinda wasu suka yi ta faɗa ko rahoton da BBC suka fitar, in ka saurara za ka ji abin da suka faɗa. Magana ce ta cewa yankin da yake yanzu ya koma, da ya koma ya ba da ilani cewa a shi dai a karan kankin kanshi maganar dama a kama wani mutum ko a ɗora mutane haraji a ce sai sun ka kuɗi bata mata so ba. Kuma duk wani wanda yake ɗauke da makami a wannan yankin ya zama ita ce wannan sana'ar da zai yi, to yana buƙatar ya fice ya ban yankin kawai. Sannan kuma mutanen da aka yi fira da su a wannan yankin, za ku ji sun ce akwai hanyoyin da shekara 5 ba sa biyuwa, amma yanzu ce wanda ya yi ya ba da dama kowa ya fita gona ya je ya harkokinsa, kuma duk ɗan bindigan da ke yankin da ya ji ba zai iya zama bisa ga wannan ƙa'idan bai fita ya bar yankin. Saboda haka yanzu faɗa ne shi da shi, haka ƙa'idar take. To wannan ba sulhu ba ne tsakanin gwamnati da gwamnati, a'a, haka kawai Allah ya kawo abun ala ghairi ma'adin. Shi a karan kankin kansa ya yi ra'ayi yake ganin kawai lokaci ya yi, mutanen da ke wannan yankin ya kamata ya bar su kowa ya je ya harkokin wa gaban shi. Sannan kuma mutanen da ke yankin waɗanda yake wannan ita ce ɓannar da za su, in ba za su bar mutane su wannan ba, to su ma su fice su bar wa su bar yankin. Don Allah, abin da muke yi a nan gurin, muna kira muna cewa sulhu alkhairi ne. Ta yaya dama Allah zai faɗa muku tsakanin mata da miji in ana rigima, ya ce wa in mar'atun khafat min ba'aliha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma. Sai ya ce wa sulhu mai idan mata da miji in ana rigima, Allah ya ce yin sulhu tsakanin su yafi zama alkhairi a samu daidaito. Dan Allah, ya kuma rigima tsakanin ɓangarorin guda biyu da zubar da jinin mutane ake, ya ba zai fi zama shine mafi alheri ba? Kuma mun faɗa mun ce ka je ka bincika duk galibin ƙasashe da aka zo aka hau teburin aka fara rigima, daga ƙarshe rigiman yaƙin bai zama solution, sai an dawo an sake zama sana ake zama mai ake samun solution ɗin yadda za a yi. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan abin da shi Dogo Gide ya yi, wanda al'ummar waɗannan yankin suka yadda cewa sun samu sauƙin rayuwa, hanyoyin da an daɗe ba mai iya bi, kowa ya koma yana bi. Mu ba abin da za mu yi sai dai mu ƙara addu'a mu ce Allah ya shiryar da shi. Kuma ragowar sauran waɗanda suke ɗauke da makamai ya kamata su fahimci abin da ya sa shi na kishi, yana ganin ya kamata a bar al'ummar yankin shi kowa ya dawo ya harkokinsa, su ma su ji tsoron Allah, su duba girman Allah, su ɗaga wa al'umma ƙafa. Yanzu na ga wata tsohuwa ta je siyan barkono, an ce ba na ₦100, ta faɗi tana ta kuka. Barkono yanzu mu eh ka gani wannan kishin da ya yi na al'ummarsa da yankinsa, to ya kamata a ce kowane ɗan bindiga ya yi koyi da shi Dogo Gyaɗan. Ashe sa muka ce muku matakan na sulhu suna da yawa. Akwai wanda matakin farko ba zuwa za ka ce ya ajiye makaminsa ba, a'a, tsagaita wuta kake buƙata fartuko tukunna kafin a zo matakin wa matakin sulhun ajiye mai.
Ajiye makami. To don girman Allah muna roƙonsu duk inda suke, mafi ƙaranci tun da damana ta zo, su duba girman Allah su fara tsagaita wuta tukunna, su duba girman Allah a fara samun sauƙin waɗannan lamarin, su koyi da shi kamar yadda shi ya yi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala da shi da ire-irensa, Allah ka ƙara shiryar da su, Allah ka dawo da su kan tafarki. Don wallahi irin waɗannan in ba Allah bane ya shirye su, to za ka samu za a daɗe ana mai ana tafafata. Sannan muke ta magana muna cewa a zo a yi sulhun nan, sai wani ya ce maka, a to kana cewa a zo a yi sulhu, to wai me aka yi musu? Haka wani ke cewa. Miskini bai sani ba cewa yadda kake ganin cewa wato 'yan bindigan nan suna kashe mutane haka kawai, bai san cewa ba akwai al'ummar da ita ma Fulanin ne haka ake ta kashe haka kawai. To shi yasa na ce, na sha faɗa mu wasu, na ce in ba ku kasa su gida biyu ba, to za ku samu matsala. Akwai wanda dama can mutanen banza ne, barayi ne, da wannan rigar ta zo sai suka shiga ciki. Akwai wanda kuma provoking ɗinsu aka yi, an kashe musu ‘yan uwa, an kashe musu dangi da sunan sa kai. To wayannan baka da wata hanya da za ka yi ka iya lallashin su sai ka ba su haƙuri, wanda kuma su suke da yawa daga ciki. To mu kiran da muke yi zuwa gare su, don girman Allah, lokaci ya yi su taimaka su duba matsalar da yankin nan ke ciki. Yanzu ku je ku kalli, saurari rahoton da gwamnatin jihar Jigawa ta fitar. Aya ko yankunan da a Jigawa da ana samun wa'annan matsalolin tsakanin makiyaya da manoma, amma za ku ga cewa gwamnati ta yadda cewa hanyar da ta bi don warware matsala hanyar sulhu ta bi. Wanda duk ya je ya saurari rahoton shi ma zai ji mutane da dama da aka samu aka zauna. A yanzu gashi ana maganar zonal ko yankin arewa za a dawo abin da suke da shi da wancan yankin da wancan yankin. Lala ka faɗa min, asali arewa mai kuke da shi? Noma. Kuma an yadda cewa yankin nan na arewa da noma da harkar kiwo yana daga cikin abin da, billahi allazi la ilaha illa, ba wai maganan ciyar da yankin nan ba ma, Afirka ana iya ciyar da ita gaba ɗaya. Ba haka ba ne? Kai, wata jihar ma ƙwaya ɗaya ita kaɗai tana iya noman da tana iya ciyar da wa. Amma yaushe hakan zai yi? Ana ta da ƙura ko sai idan ana zaunawa zaman lafiya sannan zai yi? Eh, kaga sai idan ana zaune lafiya ne sannan zai yi. To jihar Jigawa, wasu yankuna da suka fahimci da ana samun irin waɗannan rigingimu, da wannan abin suka yi amfani, suka ga ba hanyar da za su warware matsalarsu, dole sai sun zauna ta hanyar sulhu tsakanin ɓangarorin nan da ke rigima, sannan aka iya warware innan matsalolin. Saboda haka har gobe hajji mu muna kira, muna ganin cewa yadda Allah ya faɗa mana cewa sulhu mai khair, to wannan sulhun shine abin da zai zama alheri wajen warware nan ainihin wato matsalolin. Yanzu wannan aikin da shi yayi na koran 'yan bindiga wanda suka ce ba za su bari mutane su zauna lafiya ba, lala kana ganin da jami'an tsaro ne za su yi wannan aikin, ko da za su yi, wani tsawon lokaci za a ɗauka kafin su iya koran mutanen da shi ya kora? Kaga za a daɗe. To shine Bahaushe ke cewa da ɗan gari akan ciwa akan ci gari. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su kan tafarki, Allah ya shirye su, al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.